Mummunan azababben talauci na ƙara baibaye al'ummar Najeriya. An wayi gari a yanzu mata suna iya wulaƙanta kansu, su tozarta kansu saboda neman abin da za su ci ko don su nema kansu wani abu na sauƙi.
Gidaje nawa ne ake kwana da kwanaki babu abinci, babu abin da za a ci? Idan kana da rufin asiri, ba za ka iya sanin a kowace rana mutane nawa ne suke turo maka account number cewa don Allah a taimaka mana, wallahi yau kwana 3 ba mu ɗaura sanwa ba a gidajenmu, a taimaka mana, ‘ya'yanmu suna kuka ba su ci abinci. Mun samu kanmu cikin wani irin mummunan yanayin da mutum baya ma kishin kansa, bai san ma kimar kansa ba, mace ce bata san kimar kanta a matsayin mace musulma ba. Wai sai mace ka ganta da namiji an sa su a boot ɗin mota sun sarƙafi ƙafafuwan juna. La haula wala quwwata illa billah.
Shahararren malamin addinin Musulunci Profesa Salisu Shehu ya yi maganganu masu matuƙar tsada, masu matuƙar muhimmanci game da taɓarɓarewar tattalin arziki a Najeriya da faɗawar 'yan Najeriya cikin halin wulaƙanci da ƙasƙanci ta dalilin matse hanyoyin samun arziki da gwamnati ta yi game da ƙirƙiro sababbin dabaru na karɓe kuɗaɗe daga hannun talakawa tare da saka su inda take ganin haka take so, ba wai haƙiƙanin abin da ya dace da manufofin farin ciki da walwalar talakawa ba. Duk da cewa ka saurari labarai kala-kala da rahotanni mabambanta, ka ji labarai masu tada hankali da masu saka kuka da matsaloli manya-manya waɗanda suke addabar 'yan Najeriya, ko dai daga wajen 'yan jaridu, ko dai daga wajen malamai akan mumbari, ko kuma daga wajen 'yan siyasa, ko kuma daga wajen wasu 'yan gwagwarmaya. To amma fa maganganun Profesa Salisu Shehu suna da matuƙar tsada sama da na kowa a wannan babu, saboda ya taɓa ɓangarori da dama da suka shafi matsin rayuwa da rashin sanin ciwon kai wanda yake damun 'yan Najeriya, musamman yadda talauci ya fara taɓawa wasu ƙwaƙwalwa suke iya yin abin da bai dace ba, musamman daga cikin 'ya'ya mata. Saboda taɓarɓarewar tsaro da matsaloli na rashin aminci da ake fama da su, ta yadda ka rufe gidanka ma baka tsira ba. Kamar da na ji Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum yana cewa yanzu fa dukkan mu kowa yana shiga gidansa ya rufe, ba dai yana da yakinin zai samu aminci ba. Baya ji a ransa cewa wani zai bashi tsaro, ko da an shigo masa wani zai zo ya cece shi. Kawai shahada ake ana shiga gida saboda rashin tsaro da aminci da ake fama da shi a Najeriya. Akan hanya baka tsira ba, haka zalika a gidanka baka tsira ba. Babu inda zaka je ka samu yakinin zaka samu tsaro ko aminci a matsayinka na 'yan Najeriya. Malam ya koma baya ya waiwayo lokacin da ake cikin aminci, ta yadda mutum ma sai ya ga dama yake rufe ƙofar gidansa, kamar yadda ya ba da misali da wani mutumin Indiya wanda ya taba zama a Najeriya, yake yaban zaman lafiya da amincin da ya samu a Kano a lokacin da ya san Kano din. To amma yanzu Kanan ta canja zane, Najeriya ma gaba ɗaya ta canja zane jiya ba yau ba. Wannan kaɗan ne daga mai yawa daga cikin muhimman abubuwa da Profesa Salisu Shehu ya ambata a cikin wannan bidiyo da zan sanya maka. Da wannan ne nake baka shawara da ka gyara zama domin jin cikakken jawabin Profesa, domin jin muhimman abubuwa waɗanda za su taimaka maka da iyalanka da al'ummarka baki ɗaya. Domin akalla jin irin waɗannan magana za su sa ka zama ɗan kishin ƙasa na gaske, za su sa kai kishin addininka da al'ummarka, ka fara tunanin ina mafita. Ina ma a ce wannan saƙon na Profesa Salisu Shehu zai je ko ina. Ina ma a ce gwamnoninmu da 'yan majalisunmu tsofaffi da masu ci a yanzu su saurari waɗannan jawaban. Ina ma a ce, ina ma a ce duk wanda da ya saurari waɗannan jawaban, ba shakka zai samu fa'idoji, za kuma a zaburar da shi wajen kishin kansa da ƙoƙarin lalubawa al'ummarsa mafita tun gabanin ta rushe ta je ƙasa. Ina ba mu shawara mu saurari jawaban Profesa Salisu Shehu daga farko har ƙarshe, kuma mu yaɗa bidiyon ga 'yan uwa domin su masu amfana.
Take kaiwa zuwa ga mutuwar auren ma baki ɗaya. Babu bala'in da ya kai shi a cikin al'umma, babu sharri da ya kai lalacewar aure a cikin al'umma. Don haka wato wannan na daga cikin mummunan tasirin wannan kuncin rayuwa da aka shiga, saboda macewar aure ko taɓarɓarewar zamantakewa, sharrin da ke haifuwa daga ciki ba zai iya misaltuwa ba. Irin aibubbukan da suke haifuwa daga ciki ba za su iya ƙidayuwa ba. Wannan ƙuncin rayuwa ya tura yara 'yan mata da yawa cikin rayuwa ta baɗala da lalata da fajirci. Ƙuncin rayuwar nan ya sa iyayen da ba su da tawakkali sukan kau da kai daga irin ɓarnar da 'ya'yansu mata suke shiga ta rayuwa.
Sukan kau da kai ga biran yanayin da yaransu 'yan mata suke shiga. Waɗansu sun san haƙiƙanin abin da yaransu suke yi, amma babu yadda suka iya. Abubuwa dai da suke faruwa na sharri a dalilin wannan ƙuncin rayuwa suna da yawa. Yara 'yan maza da yawa sun samu kansu cikin mummunan yanayi na ayyuka na ta'addanci da kuma lalacewa a saboda rashin galihu, saboda iyayensu ba sa iya ɗaukar nauyinsu. Yaro zai iya kasancewa ba a san ina ike kwana ba, yaya ike cin abinci, yaya ike samun abin sha, ba sa zuwa makaranta. Wannan kuma ita ce illa mafi sharri da 'ya'ya mazan da 'ya'ya matan. Wannan ƙuncin rayuwa da aka shiga ya sa yara da yawa sun daina zuwa makaranta, sun daina zuwa makaranta, ba sa zuwa karatu. Don haka yanayin da muka samu kanmu a ciki ya kasance wani irin yanayi na zulumatun ba'duha fawqa ba'din, dufai, duhu na ƙuncin rayuwa da duhu na zamantakewar iyali, taɓarɓarewar zamantakewar iyali da mutuwar aure, da duhu na yaɗuwar fajirci a tsakanin yara musamman 'yan mata, da ayyuka na ta'addanci tsakanin yara 'yan maza, uwa uba duhu na yaɗuwar jahilci saboda yara ba sa zuwa makaranta. Gidaje da yawa an ƙwammaci a ɗora ma yarinya talla don ta je ta samo ta sayar da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Wani zubin jarin bai wuce na ₦500 ba, wani zubin jarin bai wuce na 1,000 ba, amma dole za a ɗora mata talle don ta je ta sai da ɗan abin da za ta sayar don a samu ɗan abin da za a sayi kamu a sha kunu, a ɗan samu abin da za a sa a bakin salati. Gidaje nawa ne ake kwana da kwanaki babu abinci, babu abin da za a ci? Idan kana da rufin asiri ba za ka iya sanin a kowace rana mutane nawa ne suke turo maka account number cewa don Allah a taimaka mana, wallahi yau kwana 3 ba mu ɗaura sanwa ba a gidajenmu, a taimaka mana, ‘ya'yanmu suna kuka ba su ci abinci ba, da dai sauran irin mummunan yanayi da aka samu kai a ciki. Ina kallon wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki a mahangar waɗansu ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Aya ta farko, aya ta cikin Suratu An-Nahl, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wa daraba Allahu mathalan, Allah ya buga misali, ƙaryatan, wata alƙarya ce, aminatan, amintacciya, tana rayuwa cikin aminci, babu tashin hankali, babu fargaba ta ɓarayin da za su tsallako katanga, babu fargaba ta 'yan ta'adda da za ka fita titi su ƙwace ma waya, su sare ma hannu, su ƙwace ma waya. Babu fargaba na cewa za ta shiga a daidaita sahu ta ɓata, a sace ta a rasa inda take. Babu fargaba ta cewa kana kwance a cikin gidanka da iyali, maɓarnata su tsallako muku su zo kanku a cikin gidanka. Babu fargaba ta cewa za a yi ka kama hanya za ka yi tafiya, waɗansu su tsare ku ko su sace ku ko su sace su ƙwace dukiyarku. Alƙarya ce wacce take amintacciya, mutma'innatan, nitsatsiya.
Fa kafarat bi an'umi ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Arzikinta yana zuwa mata ta ko ta wace fuska, ta hanyar noma da ta hanyar kasuwanci da ta hanyar sana'o'i, ga sunan bila adadin. Duk ta inda ka juya, in aka yi noma, yabanya tana yin kyau, ana samun abinci. Sannan kasuwanci da fatauci ana yin sa cikin aminci, sannan kuma sana'o'i suna garawa da dai sauransu. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillah. Wannan alƙarya sai ta butulce ma ni'imomin Allah. A sakamakon butulcin da ta yi, fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah ya ɗanɗana mata libasal ju', tufa ta yunwa, wal khawf, da tsoro. Halin da muka samu kanmu a ciki nan, me ya haifar da wannan? Wallahi mu tambayi kanmu, butulci muka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Butulci aka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma sannan kullum ana kiran bala'i, ba a kiran sauƙi. Kullum maganganunmu kiran bala'i, ba a kiran sauƙi. Muna tofa sharri da harshenmu, ba ma tofa alkhairi. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓa mana tufa ta yunwa da kuma tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa. Waɗanda suke da manyan shekaru a cikinku sun san yadda wannan ƙasa tamu take a 'yan shekarun baya, ba da jimawa ba. A shekarun 1970s, kwanan nan mun yi wata tafiya zuwa jihar Adamawa. A hanyar dawowa muka zo muka sayi mai, motoci uku, muka sayi man fetur. Kudin man fetur ɗin 183,000, motocin uku suka ci. Shine sai wani daga cikin muke cewa, "A ikon Allah." Ya ce, "Kaga a 1970s wannan kuɗin na 183,000 a 1970s, Peugeot 90 zai saya maka." Ba ɗaya ba, motar Peugeot, motar Peugeot sabuwa gal, ba Kwatano ba, ba Tuwaris ba, motar Peugeot guda 90 za a saya da wannan kuɗin. Saboda a lokacin motar Peugeot naira 2,800 ne, da ta fara tsada ne ta koma 5,000, 4,500 zuwa 5,000. Ka kaddara ma, wato misali a cikin naira 180,000 a 5,000 biyar, mota 90 kenan. Mota 90 kenan a 5,000. Kuɗin da muka zuba mai, ba wai ma motocin sun kai wato kowaccensu ta shiga danja ba ne, ba wai don kowace daga cikinsu ta shiga danja ba ne. To ka duba wannan yanayi, ka duba irin wadatar da muke ciki a da, wadatar da muke ciki a da, da rayuwa ta mutunci, rayuwa ta nutsuwa. Har na gama wato ainihin misali Jami'ar Bayero ta Kano a shekarar 1988, ina tahowa daga Bauchi, ba a taɓa yi mana lodi, wato overload a motar Peugeot ba, ba a taɓa yi ba. Amma yanzu rayuwa ta lalace, ta taɓarɓare. Wato daga cikin abin da zai nuna maka wato mummunan tasirin wannan kunci da aka shiga shine taɓarɓarewar rayuwa da ta kai ga tozarta. Rayuwar ma ta tozarta ta yadda wai misali yanzu wai ba akuya ba awaki ake ɗiba a boot ɗin mota ba, ɗan adam, ɗan adam ake ɗiba a boot ɗin mota. Saboda wato saboda mun samu kanmu cikin wani irin mummunan yanayin da mutum baya ma kishin kansa, bai san ma kimar kansa ba, mace ce bata san kimar kanta a matsayin mace musulma ba. Wai sai mace Ka ganta da namiji an sa su a boot ɗin mota, sun sarƙafi ƙafafuwan juna, la haula wala quwwata illa billah, yadda ka san akuya, jaka, saboda talauci da muka samu kanmu a ciki. Talaucin da ya sa wato misali rayuwarmu ma ta tozarta, babu sauran mutunci da alfarma a rayuwa, babu sanin ƙimar kai, babu sanin kishin kai. Wai ka ga mace da hijabi, musulma, wai ta shiga boot, ko mutum mai mutunci ya shiga boot. Wannan yana nuna maka irin tozartar rayuwa. Ko ka ga mace a adaidaita sahu, wai ta zauna ita ma irin zaman nan da ake yi hagun da dama na direban adaidaita sahu, wai saboda an mata ragin ₦50. Ko ba haka ba ne? Tozarcin rayuwa malam. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya sauwaƙe. Har wa yau, wata aya da za mu iya kallon wannan lecture, wannan maudu'i a mahangarta, ayar Suratul Baqara da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Wala nabluwannakum, lallai tabbas za mu jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, da tawayar dukiya da salwancewar rayuka da kamfar 'ya'yan itatuwa, ƙarancin 'ya'yan itatuwa. Wa bashiri sabirin. In wannan jarabawa ta zo ta tsoro da yunwa, kullum waɗannan abubuwa tare suke. Al'umma ba ta fuskantar halaka sai lokacin da waɗannan abubuwa guda biyu suka haɗu mata. Shi yasa wancan magana da na yi ta tozartuwar rayuwa da lalacewa ta rayuwa saboda haɗuwar waɗannan bala'i guda biyu. Kun ga wancan aya ta cikin Suratun Nahali, Allah ya haɗo su ko? Fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wannan aya, wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i, kullun tare suke. Haɗuwar waɗannan abubuwa guda biyu a rayuwar kowace al'umma ba ƙaramin bala'i ba ne, wato tafarki ne na halakar al'umma. Yayin da waɗannan abubuwa guda biyu suka haɗu, suka wato ainihin misali kama al'umma. Shi yasa ko a cikin Li'ilafi Quraishin haka Allah ya kawo su, inda yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, li'ilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin." Wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su ga biran tsoro. So anan Allah ce za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro. Halin da muke ciki kenan. Ko a cikin gari ne, baka da wani tabbas akan rayuwarka. A shiga cikin rayuwa ta taraddadi, baka san wane ne zai zo kanka ba. Rashin aminci. Na haɗu da wani ba Indiya a ƙasar Indiya wanda ya zauna a Kano, ya yi aikin koyarwa a Kano. Shekararsa 9 yana koyarwa a Kano, inda ya fara zama Teachers College Minjibir. Mun je taron conference, sai muka haɗu da matarsa a wajen taro. Ta gan mu da jamfa shiga ta Hausawa.
Sai ta zo ta same mu, ta ce daga Najeriya muke? Muka ce ƙwarai. Ta ce daga Kano? Muka ce mata ƙwarai. Sai ta ce ai ta zauna da mijinta a Kano, mijinta ya yi koyarwa a Kano, amma ita ce ta halarci wannan conference ɗin, mijinta bai halarta ba. Can da yamma wajen ƙarfe 5 an tashi daga ɗakin taro na conference, kowa ya koma ɗakinsa. Sai ni da abokin tafiya na aka kira mu da wayar ɗaki. Sai aka ce mana ga wani mutum ya zo reception yana neman mu. Sai muka je muka haɗu da shi, mijin nata. Ta je ta ba shi labari cewa ga waɗansu mutane sun zo daga Kano. Shi ne ya zo muka gaisa. To a taƙaice dai ya ɗauke mu tamkar 'yan uwansa, ya sake mana motarsa da direbansa. Kwanan mu 12 a birnin Hyderabad, duk inda za mu je da motarsa muke tafiya. Mahallu shahid, abin da ya sa na kawo wannan labarin, santin da yake shine cewa yana tuna irin rayuwa ta aminci da suka yi a Kano. Ya ce za su bar gidansu a Teachers College Minjibir, za su bar gidansu ba su kulle da kuba ba, turawa kawai za su yi, su zo su ini a Kano suna cefane, su koma gidansu babu wanda ya shiga musu gida wallahi. Eh? Haka fa aminci, wannan shine misalin amincin da muke ciki. Kai haka mana Kundila, ka je gindin gadon Lado. Eh? Ko ka bar gidanka a Kundila a buɗe, ka je gindin gadon Lado, ka je siyo fiya wata ko? To don haka wannan mummunan tasirin kuncin rayuwa da muka samu kanmu a ciki, Allah ya ce jarabawa ce. Sai ya ce wa bashiri sabirin, kai albishir ga masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun. To kaga nan Allah ya ka mun karanto wannan aya, mun fara karanta wancan ayar, mun kawo wannan aya ta biyu don ta zo mana da mafita. Alladhina idza asabatuhum musibatun, waɗanda suke idan musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi, mu ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah za mu koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda musiba za ta same shi kuma ya yi wannan addu'a face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musanya masa mummunan yanayi da ya samu kansa a ciki ko musibar da ta same shi. Idan hasara ce ta dukiya, sai Allah ya musanya masa da wacce ta fita. In wani yanayi ne na kunci, sai Allah ya musanya masa da rayuwa ta walwala da wadata. Allah ya datar da mu. Ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama. Waɗannan su ne suke da tsira daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma rahama. Ula'ika humul muhtadun. Waɗannan su ne waɗanda suke tabbata akan shiriya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yakan saukar da bala'i da jarabawa akan mutane, faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sukht. Allah yana saukar da jarabawa ga bawa wanda ya yarda ya rungumi wannan jarabawa da Allah tabaraka ta'ala ya saukar da zuciya ta tawakkali da inaba, komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, falahur rida, yana da yarda daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ko yayi fushi, to fushin Allah na tabbata a kansa. Mu rinka tunawa da wannan, mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu komo kan wannan a wajen ƙarshen lecture insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A dalilin haka ne muke ganin muhimmancin zaɓen wannan maudu'i, cewa wace gudunmawa iyaye mata za su kalla. Hikimar da ke cikin wannan, wato ainihin misali wannan maudu'i, hikimar tana da yawa. Daga cikin fuskar da za ta fito mana da hikimar zaɓen wannan maudu'i shine duk a wannan kuncin rayuwa da aka faɗa, ko ba haka ba, Ba ma kallon kanmu, mu me ya kamata mu yi don mu fitar da kanmu daga cikin wannan kuncin rayuwa. Kullum abin da ake kallo, wato ainihin misali shugabanni, ko shugabanni, ba ma kallon mu kuma to me ya kamata mu yi. To kaga wannan wani nau'i ne na cewa shugabanni akwai mas'uliya mai girma a kansu, domin musamman ma a irin wannan yanayi da wannan tsarin mulkin da su suke cewa, suke gabatar da kansu cewa ku bani zan iya, ku bani na iya. To don haka dole dole ba makawa, dole mu rinka fuskantar musu da wato ainihin misali nauyi, cewa nauyin nan mafi girma yana kansu. Kuma saboda wato ainihin misali dukkan muhimman hanyoyi na dukiyar ƙasa da kuma dukiyar ƙasar baki ɗaya duk tana hannunsu, suke sarrafa ta, suke da iko a kanta, suke sarrafa dukiyar ƙasa. Don haka dole ne a rinka fuskantar da wato ainihin misali buƙata ta gyara yanayin rayuwa da ake ciki. Dole a rinka fuskantar musu, domin su suka ce a ba su za su iya. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi cewa kada mutum ya nemi shugabanci, domin duk wanda i nema ya tashi ya rinka haƙilo har ana kaiwa, ana kai goro, ana kai mari akan sai an samu. Duk wanda ya nema ta wannan hanyar, sai Allah ya bar shi da kansa da wayonsa da dabararsa. Amma wanda duk aka ɗora masa ba tare da ya roƙa ba, Allah zai taimake shi. Duk da haka muna roƙa musu Allah tabaraka ta'ala, Allah ya roƙa ya taimake su akan wannan nauyi da ke kansu. Allah ya kimsa musu wato tausayi da amana da gaskiya da adalci a zukatansu. Allah kuma ya ba su mashawarta na gari don su samu damar yin tunani mai kyau na yadda za su fitar da al'umma daga kuncin rayuwar da ake ciki. To amma mas'uliyar ba ta su kawai bace, mu ma akwai mas'uliya akan mu, mu ma 'yar ƙasa dole ne mu tashi mu ba da, mu taka tamu rawar, mu ba da tamu gudunmawar akan yanda za mu yaye kuncin nan da ya samu al'umma. Dole ne a tashi a yi aiki tukuru. Ba zai yiwu kawai wato a ce wai za a zuba ma gwamnati ido ba. Dole ne magidanta su tashi su yi aiki tukuru. Dole ne matasa majiya ƙarfi su tashi su yi aiki tukuru. Kamar yadda 'yan kudu suke faɗa, "No food for lazy man, no food for lazy man." Ba zai yiwu kawai wato ainihin misali a zauna cikin mutuwar zuciya, babu ko kataɓus, mutum ba zai tashi ya je aiki ba kuma ya ɗauka cewa wato rayuwa za ta kyautata a gare shi, za ta inganta ba. Wannan bai dace da karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ya ce ma wani bawa ya samu gatari, ko ba haka ba, ya samu igiya, ya je daji, ya je ya yo itace, ya zo ya sayar, ya amfanar da kansa, ya amfanar da iyalinsa, ya taimaka, ya yi kyauta da ɗan abin da ya samu na abin hannunsa. Domin Annabi Dawud alaihi salam da aikin sana'ar hannunsa ya rinka ciyar da iyalansa. Ta haka dole ne wannan na daga cikin gudunmawar da za mu bayar don ganin mun yaye wannan kuncin rayuwa da sauransu. A dalilin haka yana da kyau da aka yi wannan tunani na cewa mata wace gudunmawa za su bayar don taimaka ma gidajensu, ba kawai ga mazajensu ba, don taimakawa ga gidajensu a wannan yanayi na kuncin rayuwa. To da yake ba mu fara lacca akan lokaci ba, da mun ƙara faɗaɗa bayani, amma da zan so na gina wannan bayani da zan yi a kan matsayi mai girma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bai wa mata a addinin Musulunci. Mu sani abin da ma zai ba mu damar wannan maganar shine saboda ma Musulunci ya bai wa mace babban matsayi. Da farko tukuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, ya yi mana ishara akan cewa wato mata Ba makaskanta ne ba a rayuwa. Mata su ne abokan rayuwa na maza. Da haka ba zai yiwu a ce gaba ɗaya rayuwa wato maza ne kawai za su gudanar da ita ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata abokan zaman mazaje ne, mata abokan rayuwar mazaje ne. Don haka rayuwar al'umma ba za ta gudana ba sai da gudunmawar mata. Shi yasa tun ta fari musulunci ya zo ya tarar da mace a cikin yanayi na rashin tabbas. A jahiliya ta Larabawa, rayuwar mata ma rayuwa ce ta rashin tabbas. Babu tabbacin cewa in an haifi ya mace ko za ta rayu a duniya ko ba za ta rayu ba, domin sun kasance suna bisne 'ya'ya mata idan aka haife su suna jarirai. Allah Tabaraka wa ta'ala har yau da a cikin suratul Nahli yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in aka yi ɗayansu albishir cewa an haifa maka ya mace, sai fuskarsa ta murtuke, ta yi baƙi ƙirin, ta yi duhu, wa huwa kazim, ya cika da baƙin ciki, dan ya za a ya samu ya mace. Ya tawara min alqawm, wai samun ya mace ma abun kunya ne, har ɓuya zai riƙa yi ga mutane dan baya so ya haɗu da abokansa a ce matarka ta haihu, mai ta samu? Ya ce mace. Wai abin kunya ne wai ya samu ya mace, don haka har ɓuya zai riƙa yi saboda mummunan bisharar da aka yi masa. A yumsik, zai je ya shiga cikin zulumi, zai shiga cikin zulumi da mummunan tunani. A yumsiku ala hunin, wannan ya da aka haifa masa zai riƙe ta cikin ƙasƙanci da tozarta, yana riƙe da ya mace. Am ya dussuhu fi turab, ko ya je ya turbuɗe ta da ƙasa kawai a cikin turɓaya. Allah ya ce tur da irin hukuncin da suke yi. Shi yasa a cikin suratul Inshiqaq ko suratul Takwir, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yayin da za a tambayi al-mau'uda, wacce aka bisne ta da rai, mace. To musulunci shi ya samar ma ya mace garanti na rayuwa, cewa idan aka haife ta za ta rayu, domin an hana a bisne ta da ranta. Balma musulunci ya kwaɗaitar da samun ya mace, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da yawa yawa to ainihin misali ya bi samun ya mace da riƙe ta da tarbiyya a gare ta da sauransu, wanda babu lokaci da za a yi ta faɗaɗa wannan janibin. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ne ke da mulkin sammai da ƙasai, shi yake halittar duk abin da ya ga dama. Sai ya ce yana bai ma waɗanda ya so ‘ya'ya mata, sai ya fara ambaton ‘ya'ya mata duk dai don a kore wancan mummunan tunani daga gare su. Wasu kuma sai a ba su ‘ya'ya maza, waɗansu kuma sai a gauraya musu, a gwama musu ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, waɗansu kuma sai ya wata kuma sai ya batta bakarara ba ta haihuwa. Duk faɗi tashin da za a yi, duk maganin da za a nema, duk shiga da fitar da za a yi, ba za ta samu haihuwa ba. Iko ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To don haka Wannan ita ce babbar martabar da Musulunci ya bai wa 'ya mace. Har wa yau wannan shine babban madogara gare mu na yin bayanin ma wace gudunmawa mace za ta bayar wato a rayuwar gidanta. Daga cikin har wa yau madogara ko shimfiɗa shine cewa da can mace ko da ma ta rayu, to ba ta da 'yancin mallakar abin kanta. Ita kanta commodity ce, ita kanta abin duniya ce da za a mallake ta, kamar yadda mutum zai mallaki alfadarinsa ko jakarsa ko godiyarsa ko raƙuminsa, haka zai mallaki mace. Ba ta da haƙƙin ta mallaka, ta mallaki abin kanta. Sai Musulunci ya zo ya tabbatar mata da haƙƙin mallaka. Yana cewa Allah yana faɗa cikin Suratul Nisa'i: "Lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasaban." Duk abin da maza suka tsoruta yana kansu, in na aikin alkhairi ne ko na aikin ko mummunan aiki, haka ma duk abin da mata suka tsoruta yana kansu. A wata fassara, duk abin da maza suka samu na abin duniya da gumin kansu, mallakansu ne, nasu ne. Haka duk abin da mace ta samu na abin duniya na gumin kanta nata ne, za ta iya mallakar abu. Har wa yau Musulunci ya zo ya tarar a jahiliya mata ba su da haƙƙin gado, ita kanta a bar a gaje ta ne. Idan mutum ya mutu ya bar mata da yawa, to ɗansa namiji zai iya gadon matarsa wacce take ba uwarsa ba, zai ma gaje ta. Ita ba ta da haƙƙin ma gado, ba za a ba ta gado ba. Sai Musulunci ya tabbatar da cewa tana da gado. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Maza suna da haƙƙin su gaji abin da wato ainihin misali iyayensu da kuma makusantansu suka bari. Haka mata ma suna da haƙƙin su gaji abin da iyayensu suka bari ko makusantansu. Kuma kada a yadda a ce wai ai abin da aka bari ba shi da yawa, don haka bari a bai wa maza kawai, mata su haƙura. A'a, Allah ce mimma qalla minhu aw kathur. Duk abin da aka bari komi karancinsa, in an tashi rabo dole sai an baiwa mace kasanta. Ba za a ce ai abin ba shi da yawa ba, ya mutu ya bar naira 30,000, ga 'ya'yansa, ga ɗa namiji ga 'ya mace, ko 'ya'ya maza biyu da mace ɗaya, a ce kawai to shikenan a ba ma yaran 'yan maza. No,